Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da wannan lokaci. Ya shugabannin Najeriya, ku sani Allah baya barin zalunci, kuma Allah baya son mai zalunci, kuma Allah baya tare da masu zalunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayan shikenan dan Allah mutumin arewa ya zama tamkar kaza. Kaza kurin sai dai ka ji ɗauke mutum ake kamar jaraba, yanka mutane ake, saran mutane ake, kashe mutane ake. Mutanen Zamfara, ni ne Bazalla daga nan Germany. Ina so in jajanta muku bisa ibtila'in da yake afkuwa da ku sakamakon sakaci na shugabanninmu. Allah dan tsarkin mulkinka, Allah karɓi shahadar bayinka, sannan kuma Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah duk wanda da sa hannunsa ake kuntatawa bayinka a Zamfara, Allah ka tona masa asiri, da ma ƙasarmu baki ɗaya. Allah ka tona dukkan wanda yake so ya ga al'ummar annabi suna cikin bala'i. Wannan wace rayuwa ce? Shugabanni, dan kun zo kun ɓoye 'ya'yanku da matanku a ƙasashen ƙetare, Allah fa baya bacci fa. Duk abin da aka ya faru akan ɗan wani, to don haka kuma ku mu je zuwa zai iya faruwa akan naku. Ballantana kuma na zub da jini ba gaira ba dalili, ana kashe bayan Allah.